Gaskiya tsakani da Allah, garin nan ya hargitse, kai ya kulle, duniya ta hargitse. Yanzu abin da aka ci a baki ba wai yayi wahala. Idan mutum ya koma ɗauke ɗauke ake kuma yayi rashin gaskiya. Mutane, al'umma, akwai masu kuɗi, Allah ya hore mana, amma ba sa taimakon mu. Kuma idan muka zo muka zama duk wani mai kuɗi da bai taimaka wa talaka ba, na rantse da Allah, duk abin halin talaka ya shiga, wallahi shi ba ta shafa. Haba, yanzu a ce na rantse da to yanzu abin da ma ne, wallahi wallahi kawai biyan bukatan kaina ne. Yanzu kawai zan je ya samu da riƙa, wallahi Allah, sata irin ƴar ƙarama 50, 30 in na gani na, saboda idan na ce in yi satan mai yawa ubana zan ce, amma ƴar ƙarama wanda zan cika ciki na in ɗan ne in ɗan samu abin hargitsa kai in tafiya da. Bari in bi tana wajen mai shagon.
No, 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 no.
Ya kai mai shago, na ga ya ɗaukan ma kwalba fa, kwalban ka ya ɗauka. Kai ku ba a tsoro shi.
Ya haka? Wannan kwalba
Ya aka na ɗauko min kwalba?
Eh?
Me ya faru kuke ɗauko min kwalba?
Wannan kwalba, mai shago, aro na yi.
Kana son ka ja min bala'i?
A'a, ka tsaya ka ji mana. Aro na yi.
Da ganin zuwan tun da ya zo ba na ga muku wannan ba mai gaskiya na ba.
Ka tsaya faɗa ma wannan, mai shago, ka karɓo zai na mana.
To me ya faru?
Aro na yi, faɗa muke da wani zan fasa ta in je in caka mai.
Ok, ka ɗauki kwalba ta ka zo ka cika ma wani.
Eh.
A riƙe ka ka zo ka ce ni na ba kwalba. Fito ba.